Sadiq Jega daga jihar Kebbi. Na hango shehin malami Sheikh Khalid Usman Khalid Jos. Na hango Dr. Ibrahim Idris Jos. Sannan muna tare da shehin malami dattijo Sheikh Habibu Yahaya Ƙaura Katsina, shi ma muna tare da shi. Muna tare da shugaban ƙungiya na jihar Niger, wato Alhaji Hassan Nuhu Mayanan Mina, kuma shugaban jami'ar nan ta kiwon lafiya wadda ke Mina, wadda take New Gate, shi ma yana a wannan guri mai albarka. Wajen maganar mahaddata Alƙur'ani mai girma, na hango sakataren majalisa alaramomi na wannan ƙungiya mai albarka na ƙasa, shehin malami Alaramma Nasiru Salihu Gwandu, shi ma yana nan. Bayan Alaramma Nasiru Salihu Gwandu, na hango Alaramma Yusuf Suru, shi ma yana nan. Bayan nan akwai shehin malami Dr. Jamilu, afwan, Professor Jamilu Yusuf Zarewa, shi ma yana wannan guri. Kuma yanzu shi Profesa Jamilu Yusuf Zarewa shi ne wanda zai yi mana nasiha insha Allah ta'ala. Tare da shi akwai Dr. Ishaq Ibrahim Kadara, wanda zai zo ya karanta wasu ayoyi kafin ya zo daka. Haka za a yi insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan gari na Hadeja a wannan wa'azi na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa. Ni nasihar da zan yi akan jagorori da siffofin da ya kamata su siffanta da su a cikin suratul Naml, alaramma, Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana siffofin da ya kamata jagorori su siffanta da su. Allah yake cewa wala qad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma.
ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
Sifa ta farko da ake so wanda zai jagoranci al'umma ya zama ya siffanta da ita shine ya zama mai ilimi. Shi yasa Allah subhanahu wataala a nan ya fara bayyana babban abin da ya bawa Annabi Sulaiman da kuma mahaifinsa Annabi Dawud shine ilimi. Kamar yadda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, akwai lokacin da aka samu wasu mata guda biyu waɗanda suka ajiye 'ya'yansu, sai kyarkeci ya zo ya cinye guda ɗaya. Sai suka je wajen Annabi Dawud suna shari'a, kowace ta ce ɗanta ne. Annabi Dawud sai ya hukunci ya ce a bawa babbar. Shi kuma Annabi Sulaiman sai ya amfani da fahimtar da Allah ya bashi, sai ya ce ku kawo wuƙa zan yanka muku shi gida biyu, kowace sai ta ɗauki rabi. Sai ita a Babbar ta ce ta yadda a yanka, ita kuma ƙaramar ta ce bata yadda ba, sai Annabi Suleiman ya ce a bawa ƙaramar. Siffa ta gaba wacce ake so shugaba ya zama ya siffanta da ita shine ana so ya dinga bibiyar lamuran da al'ummarsa suke ciki. Allah yake cewa a suratul Naml: wa tafaqqada tsaira.
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
Kaga wannan idan ka kalla za ga irin yadda Annabi Suleiman yake duba al'ummarsa, yake kuma lura da yadda suke ciki. Shi yasa yana daga cikin kurakuran da muke ciki, za a zaɓi House of Rep yana wakiltar Haɗeja ko yana wakiltar Ringim, ya je Abuja ya zamansa har tsawon shekara 4, bai san yadda al'ummarsa take ciki ba. Siffa ta gaba da ake so shugaba ya siffanta da shi shine ɗaukar mataki idan aka yi hukunci. Da ya ce malela alhuda, sai ce lau
لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Kun ga da bai ga alhuda-huda ba, ya niyyar ɗaukan mataki akan alhuda-huda. Siffa ta gaba da ake so shugaba ko kuma jagora ya zamanto cewa ya siffanta da ita shine idan aka kawo masa labari ba a so ya saurin zartar da hukunci har sai idan ya yi bincike ya tabbatar. Shi yasa da alhuda-huda ya kawo labarin ya samu wata mace tana bautar rana, sai Annabi Suleiman ya ce masa sanan zuru.
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين.
Siffa ta gaba da ake so shugaba ya zama yana da ita shine ba a son shugaba ya zama mai yawan surutu, ana so kalmominsa su zama takaitattu kuma ya zama aikinsa shine ya fi yawa fiye da maganarsa. Ku duba wasiƙa Annabi Suleiman, za ga kwata-kwata bata wuce layi ɗaya ba.
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Kaga Annabi Suleiman gaba ɗaya wasiƙar da ya rubuta kwata-kwata layi ɗaya ce kawai: Bismillahir rahmanir rahim, Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Daga cikin mushkilolin da suke sa yawancin matsalolin Najeriya ba a warware su shine za a kawo wa shugaba daftari ɗaya na rahoto, wani daftarin ya kai shafi 500, bai samu lokacin da zai karanta ba balle kuma ya zartar. Daga cikin siffofin da ake so shugaba ya zama, ba a so shugaba ya zama mai mulkin mulukiya, ana so idan matsala ta tashi ya shawarci council ɗinsa. Ka duba yadda wannan matar take faɗa lokacin da aka kawo mata wasiƙa, mai ta ce?
قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون.
Lokacin da aka jefa wa Bilkisu mai gadon zinara, kamar yadda suke cewa, aka jefa mata wasiƙa, cewa ta yi da council ɗinta, me ra'ayinku? So duk lokacin da shugaba ya zama idan matsala ta taso zai yi shawara, to wannan zai sa a samu ra'ayi makatarci kuma zai samu biyayya daga council ɗinsa. Siffa ta gaba da ake so shugaba ko jagora ya siffanta da ita shine ana so shugaba idan zai yi abu ya duba maslaha. Lokacin da suka ce mata suna da ƙarfi, mai ta ce musu?
قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون.
Ba a son shugaba ya zama marowaci. Yana daga cikin siffofin shugaba ya zama mai kyauta, saboda wannan zai sa ya samu biyayyan mutane. Shi yasa lokacin da ita wannan sarauniya ta ga Annabi Suleiman ya turo mata da wannan wasiƙa mai zafi, sai ta ga bara ta yi amfani da kyauta saboda ƙila tausasa zuciyarsa. Allah yake cewa wa inni mursilatun ilayhim.
وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة فناظرة بما يرجع المرسلون.
Siffa ta gaba da ake so shugaba ko jagora ya siffanta da ita shine ba a so shugaba ya dinga ansar kyauta. Daga lokacin da mutum ya zama shugaba, to duk kyautar da aka yi masa saboda kujerarsa, in ya ci ya ci wuta balbal. Musamman idan yana da albashi akan wannan kujerar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa manista amalnahu ala amalin, duk wanda muka sa shi aiki, farazaqnahu rizqan, muka sa mai albashi akan wannan aikin, to fa ma akaza ba'da zalika fa huwa gulul. Duk abin da ya ci bayan haka ya ci haram. Saboda haka lecturer idan ya ce dole sai ɗalibai sun sai hand out sannan zai hayar da su, ya ci wuta balbal. Ɗan sanda da zai tsaya akan hanya, ɗan sanda da zai tsaya akan hanya a bashi ₦20 da niyyar ihsani, duk wannan haram ne. Shi yasa Allah ya ce falamma ja'a Sulaimana.
فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال، قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون.
Abu na gaba shine ana so shugaba ya zamanto cewa yana cikin shiri koyaushe, ba wai sai an samu matsala sannan shugaba zai yi shiri ba. Shi yasa kun ga lokacin da Annabi Sulaiman ya ga kamar wannan matar za ta ɓata mai lokaci, sai ya ce ya ayyuhal malau ayyukum.
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين.
Na'am, qala ifritu min
قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك.
A lokacin da aka samu yaƙin Siffin, za a yi yaƙin Siffin tsakanin Muawiya bin Abi Sufyan da kuma Ali bin Abi Talib. Saboda haka sai Kaisar sarkin Rum sai ya so ya haɗa fitina tsakaninsu, sai ya zo ya ce da Muawiya, idan kana so zan taimaka maka da runduna wacce za ta yaƙi Aliyu. Saboda haka sai Muawiya yake cewa da Kaisar, me ya ruwanka da faɗan a 'yan uwa? Idan baka shiga taitayinka ba, zan aiko runduna wacce za ta fara daga inda kake ta ƙare, ni kuma daga inda nake, su kawo min kanka na ba Aliyu radiyallahu anhu. Yana daga cikin siffofin da ake so shugaba ya siffanta da shi shine duk abin da ya samu na ci gaba ya danganta wa Allah. Za a ga daga cikin matsalolin mutanenmu da suke da shi shine sai ka ji ya ce ai mun fitar da mutum 100,000 daga talauci, shi kuma ba Allah ba ne. Sai ka ji yana cewa ai mun yi kaza, mun yi kaza. Kaga Annabi Sulaiman da aka kawo masa gadon nan a cikin kyaftawa ido ne ya ce hada min fadli rabbi.
قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Ibn Abdul Hakam ya rawaito cewa akwai lokacin da wata mace ta zo wajen Umar bin Abdul Aziz. Saboda haka sai take ce masa tana da marayu har guda huɗu, tana so a taimaka musu saboda babu yadda za su iya rayuwa. Sai ya ce daga ina kike? Sai ta ce daga Iraq take. Sai ya ce mata to, sai ya ɗauko takarda sai ya rubuta mata, sai ya ce mata ta farko, yarinya ta farko za mu dinga bata kaza duk wata. Sai ta ce alhamdulillah. Sai ce yarinya ta biyu za mu dinga bata kaza duk wata. Sai ta ce alhamdulillah. Ya ce yarinya ta uku za mu bata kaza duk wata. Sai matan nan ta gode wa Umar bin Abdulaziz. Sai Umar bin Abdulaziz ya ce mata da kina godewa wanda yake baki, yanzu kuma kin gode wa wanda abin ba a hannunsa yake ba, saboda haka ba zan ba ta hudun ba, sai dai ukun su taimaka mata. Siffa ta kusa da ta ƙarshe, saboda na ga Malam Abdul Basir ya fara miƙewa, shine ana so shugaba ya dinga caccanza salon shugabanci. Idan ya yi amfani da wannan hanyar ya gaba ba, sai ya amfani da wata. Annabi Sulaiman yake cewa na kiru laha.
قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون.
Siffa ta ƙarshe wacce za mu tsaya a kanta shine ana so shugaba ya zama mai gaskiya da kuma amana. Mutanenmu da yawa waɗanda suke riƙe da madafun iko zai dinga gani shi executive ne, shi excellency ne, saboda haka duk kuɗin da zai kashe na al'umma to babu matsala idan ya kashe wannan kuɗin. Yana da kyau a dinga tuna cewa kuɗin da suke ƙarƙashin gwamnati kuɗin jama'a ne gaba ɗaya. Annabi Sayyidina Umar radiyallahu anhu aka ce masa, me yasa wannan kuɗin na gwamnati ba za ka dinga ci ba sosai saboda ka samu ƙarfin tsayawa da gaskiya? Sai ce, in gaya muku misali na. Sai ce musu, misali na kamar misalin wanda a waɗan mutane ne da yawa za su yi tafiya, sai suka tattara guzurinsu suka ba wa mutum ɗaya. Ya ce, yanzu kuna ganin zai iya yiwuwa ya ɗauki wannan guzurin duka yi amfani da shi? A wani gurin kuma Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa, na ajiye kaina game da dukiyar al'umma kamar misalin wanda yake kula da dukiyar maraya. Idan ina da buƙata zan ɗauki abin da nake buƙata, in na wadatu sai in dawo da shi. Shi yasa a cikin suratul Qasas Allah subhanahu wataala yake cewa, inna khayra man ista'jarta al-qawiyyul amin. An ce Umar bin Abdul Aziz fitullu ne da shi guda biyu. Idan kuka zo za ku hira da shi, in ya ji hira ce wacce ta shafi gwamnati sai ya kunna fitilar gwamnati, idan kuma ya ji hira ce wacce ta shafi a iya shi kawai sai ya kunna fitilarsa. Saboda haka yana da kyau kowa ya ji tsoron Allah, kowa jagora ne a gidansa. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Profesa Jamilu Yusuf Zarewa, Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. ‘Yan uwa, da ji ko da duba lokaci.